أولادهم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأصلي وأسلم على أفضل خير خلق الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin sarki bisa ƙarin ni'imarsa a gare mu da ya sake nuna mana wannan rana ta Juma'a 20 kenan ga watan Zulqa'ada na wannan shekara ta 1447, wanda ya daidai da 8 ga watan 5 2026 miladiyya. A ci gaba da wannan majalisi mai albarka wanda ya shafi Alƙur'ani mai girma, inda muke gabatar da tafsiri a cikinsa. A satin da ya gabata muna nan dai a sura ta 41, Suratu Fussilat, inda muka tsaya aya na 30. Yau cikin taimakon Allah da ikonsa za mu tashi aya na 31 kenan ko? Ci gaba da bayani akan aya da take raba tsakanin wato muminai da kafirai a makomansu ta ƙarshe. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagoranci cikin dukkan abin da za mu faɗi. Ubangiji ta'ala ya albarkace mu da shi, ya ba mu ikon aiki da shi.
بسم الله الرحمن الرحيم. نزلا من غفور رحيم.
Man ahsan.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم.
Dan bayan Allah subhanahu wataala yayi bayani game da makomin waɗanda suka yi imani da Allah kuma suka tsayo akan imani, inda yake cewa innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Lalle waɗanda suka ce Ubangijinmu shine Allah, wanda suka kadaita Allah, suka yi imani da dukkan abin da ya wajaba a imani da shi, sannan suka tsaye akan haka har zuwa mutuwa. To akwai bushara da mala'iku suka yi musu kamar da muka faɗa a satin da ya gabata, shine tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu. Duba da cewa babu wani wanda yake mahaluki da Allah ya sanya masa rai da yake jin in zai bar duniya ba zai kalli abin da zai bari ko inda zai je ba. Ba wai na cewa bai yi mai kyau ba, a'a, saboda ɗan adam wurin barin duniya da ya riga ya saba da ita akwai ta'alluf a tsakani, dole ya kalli bayansa kuma ya kalli gabansa. To waɗannan mala'iku sai su yi masa bushara ko kamar yadda ya zo a cikin wani hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu. Wanda ya so ya haɗu da Allah, to shi ma Allah zai so su haɗu tare. Wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'a. Wanda kuma ya kyamaci haɗuwa da Allah, ya ƙi, baya son su haɗu da Allah, to shi ma Allah ta'ala zai zanto cewa yana kyamatan haɗuwan shi da shi. Sahabbai suka kada baki suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qulna ya rasulullah, ya rasulullah, kulluna nakrahu al-maut. Suka ce ya manzon Allah, ya kowanne mu bai san mutuwa, ba wani wanda yake san mutuwa. Qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, laysa dhalika karahatul maut, ba irin wannan kyamatan mutuwa ake bayani akai ba. Walakin almu'min idha hadara, sai dai mu'mini lokacin da mutuwa ta halarto masa, ya tabbatar da wa'adinsa yayi, ja'ahu al-bishru min Allah, sai wani mai bushara ya zo daga Allah ta'ala, bima huwa sa'irun ilaihi, yana mai bushara zuwa ga makomansa. Za a rinka nuna masa ga masaukinsa na aljanna, ga abubuwan da Allah ta'ala ya tanada mashi na ni'imomi. Ya ce sai ya zanto falaisa zai shay'un ahabbu ilaihi, babu wani abin da zai wannan muminin zai fi so min an yakuna laqiya Allah ta'ala, face kawai ya ga ya haɗu da Allah, shine mafi girma abin da zai zo zuciyar shi. Saboda mai dama abin da kake tsoron mutuwa, abin da zaka tarar ne. Yanzu mutuwan ta zo maka, an buɗa maka makomanka, yanzu me ya rage? Zaka iya fifita duniya akan makomanka ne? Kaga sai ka so haɗuwa da Allah ɗin ko? Idan muminin ya ji ya faranta yana so ya haɗu da Allah, fa ahabba Allahu liqa'ahu, to sai Allah shi ma ya so haɗuwan shi da shi. Shine sai a ƙara masa, a daɗa masa wannan ni'ima bisa ga yadda aka nuna mishi. Allah ya sa muna cikin su. Manzo Allah ya ce wa innal fajira, amma idan fajiri ne mai sabo, kafiri wanda kuma ya doge akan kafirci har mutuwa, ko ya doge akan sabo baya tuba har mutuwa ta riske shi, idza hadara, idan mutuwa ta zo masa, ja'ahu bima huwa sa'irun ilaihi, sai a zo ana masa mai, ana nuna masa makomansa, mummunan makoma, sai a nuna masa nau'ukan azaba mabambanta da za a yi masa, kamar gashi nan ma a ciki. An gane ko? Sai ma yalqa min ash-shar, sai a nuna mashi abin da zai haɗu da shi na sharri da aka tanada masa. Allah ya mana tsari. Fakariha liqa Allah, sai ya ki, ya kyamace ina ma kai ya mutu, mutuwa a daga kar ya mutu kawai, a daga masa kafa, shine ya samu ya tuba, sai ya fara nadama, a dan daga masa kafa ya samu ya tuba, sai da an riga an nuna mashi mai mummunan makomansa. Amma walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa, in ajalin ta zo ko ba ɗaga ba. To a lokacin sai ya kyamaci haɗuwa da Allah, ya ki haka, fa kariha Allahu liqa'ahu, sai Allah shi ma ya ki haɗuwa da shi. An gane ko? Wannan shine bushara da ake ma muminai. Sai kuma aka kawo bushara a cikin karina, amma ba a kawo shi fili ba, domin ana maganin wanda zaka fi sare ne, shine muminai. Sai Allah ta'ala Ya ce nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Daga cikin kyakkyawan bushara da ainihin mala'ikun rahama za su rinka muminai cewa mu ne muke mataimakon ku a duniya, wato mu ne wanda muka taimake ku akan bin Allah sakamakon zaɓin da kuka yi na ku ba Allah ɗin. Kamar yadda muka bayani a satin da ya gabata cewa idan ka zaɓa ka bi Allah, ka faranta zuciya, ka buɗe da zuciyanka akan kana so ka ji saƙon Allah don ka yi ɗa'a ka bi, to sai Allah ya agaza maka da madad, wato wasu mala'iku suna ƙarfafan ka akai. To wannan mala'ikun za su so su ce maka mu ne dama muke tare da kai, baka ganin mu tun a duniya, kuma a lahira za mu tabbatar da makomanka ta yi kyau. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurur rahim. Sai Allah ta'ala ce wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah. Wa yafi kyawun zance, yafi daidaita zance kamar wanda ya kira zuwa ga Allah. Kira ko zuwa ga Allah shine kira ga zuwa ga kadaita Allah, ko zuwa kira zuwa ga tauhidi, kira zuwa ga da'a ga Allah. Duk kira zuwa ga Allah yana ƙarƙashin waɗannan abubuwan guda biyu. Ko dai ka kira mutane zuwa ga su kadaita Allah game da abin da ya shafi rububiyya ta sa, su kadaita Allah game da abin da ya shafi uluhiyya ta sa, su kadaita Allah bisa ga abin da ya shafi sunayensa da siffofinsa bisa ga tsarin laisa kamithlihi shay wa huwa samiul basir, ko kuma zuwa ga da'a ga Allah na abin da yake umurta ko yake hani da a hannu da shi din. Sai Allah ya ce wa amila salihan, kuma ya aiki mai kyau bayan ya zama mai da'awa kuma ya doge akan aiki mai kyau. Wa qala innani minal muslimin, kuma ya ce lalle ni ina daga cikin musulmai, wato yana tutiya da haka din, yana mai sanar da haka din. To babu wanda ya kai kyawun zance kamar wanda suke kira zuwa ga Allah. Sai Allah ya ce wala tastawil hasanatu wala sayyi'a, wato kyawawa kyakkyawan aiki ko lada ba sa taɓa daidai da mummunan aiki ko mummunan sakamako ta kowane ɓangare. Wato ya rage naka a matsayinka na mumini, wannan abin da za ka yi mai kyau ne wanda zai gadar maka da kyakkyawan sakamako, ko mummuna ne wanda zai gadar maka da mummunan sakamako. Ɗayan biyu ne. Duk wani abin da za ka yi sai ka auna a matsayinka na musulmi mumini, wannan abin da zan yi lada zai samo min koko mai zunubi, abu ne mai kyau ko ne abu koko abu ne mara kyau ko? To dole ya zanto cewa ɗayan biyu ne, ya zanto abu ne wanda yake mai kyau, kan ma ya zama a tsakiya, shi ba mai kyau ba, shi kuma ba wai ba mara kyau. Domin yana daga cikin tarkon shi ɗin ka samu kanka kana wani aiki a cikin awa 24 sai a samu awa 5 ko 10 wai kana yin wani abin da shi ba lada ba, shi ba zunubi ba. To shi ma yana daga cikin tarkon shaiɗan ko? Tunda a cikin awanninka masu na da tsada, ya zama rinjayen awanninka aiwa 24 a yini ya zanto cewa aikin lada kake, aikin da zai gadar maka da kyakkyawan sakamako kake. Domin in ka auna a cikin awannin awanka 24 na yini, ka je kwanciya ka auna ka ga awanninka na alkhairin kila awa 5 ne, kuma ya zanto a haka kake lissafi, to kaga ba sai an gaya maka makomanka in ta zo ta ƙarshe wanne ne zai rinjaya, sharri ko alkhairi. To kowannen mu sai ya rinka duba wannan ko. Sai Allah ya ce idfa billati hiya ahsan, ka tunkuɗe da abin da yake mai mafi kyau idan aka maka mai kyau, ko aka maka mara kyau ka tunkuɗe da mai kyau, ko ka tunkuɗe da mara wanda yake mafi kyau. Abin nufi a nan shine lokacin da mutum ya maka jahilci ko ya maka wauta, kai ka mashi alkhairi da nagarta. Shi yasa Abdullahi dan Abbas shine yake cewa misalin idfa billati hiya ahsan shine mutumin da ya zo ya zage ka, ya ci maka mutunci, sai ka ce idan har abin da ka faɗa game da ni haka yake, Allah ka gafarta mu. Idan kuma abin da ka faɗi game da ni ba haka yake ba, kai kuma Allah ya gafarta maka. Mafi kyawun misali da Abdullahi dan Abbas ya ba da kenan, idfa billati hi ahsan, ka tunkuɗe da abin da yake mai wato mafi kyau idan an maka mummuna, kai ka tunkuɗa wannan mummunan da abin da yake mafi kyau. Ka ga wannan abu ne mafi kyau. Mutum da ya zage ka ya aibata ka, sai kuma kai ma kanka addu'a idan har da gaske abin da ka faɗa to Allah ya gafarta mu. Kaga dai wannan koda a ce shi ya fi kowa shi ɗana, dole jikin shi ya mutu ko? Dole jikin shi ya mutu. Ka ce idan abin da ka faɗa game da ni haka ne, Allah ko ka gafarta mun. In ko ba haka ba ne, kai kuma Allah ne, Allah ya gafarta maka. Shine idfa billati ihasan. Ɗalibinsa ko Mujahid yake ya ce a fahimtar shi idfa billati ihasan shine mutum da kake sai ka sai yake tsananta maka adawa da kiyayya, Kai kuma duk lokacin da ka haɗu da shi sai ka mashi murmushi, ka mai sallama. Yace shine idfa billati hiya ahsan. Da wasu zantuka da yawa daga cikin malamai suka yi. Idan ko ya zanto ɗabi'anka haka ne, sai Allah ya ce fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawa ka annahu waliyyun hamim. Za a wayi gari tsakaninka da wanda wato yake adawa da kai, wanda tsakaninka da shi akwai adawa, sai ku zanto kaman wani aboki ko masoyi na kud da kud, ko a duniya ko a lahira. Ko bai canza ba, to zai canza ko bai bayyana maka da haka ba. In dai ɗabi'anka kenan na wannan tunkuɗa abin da yake mummuna da mafi kyau, to za a wayi gari wanda ke ƙiyayya da kai, wallahi sai ya zama wali. Nan ce wali shine masoyi na kud, hamim, wanda baya son wani abu ya rabe ka da sharri. To wannan ko ya bayyana maka da shi ko ya ɓoye, sai dai ya zama haka. Dan wa ya faɗa haka? Allah ya faɗa haka. Ko kuma sai ran da ka mutu zai zo ya ta kuka, ya ta kuka. Ba ganin wasu idan sun yi adawa da wani, ran da ya ce aka ce ya rasu, sai kai mamaki, wai me yasa su wannan hukan share-share? Sai kai ta mamaki. Faɗin Allah ne, saboda bai masu ba, bai zuban masu ba, kuma shi yana maida musu mai da mafi kyau. Sai Allah ya ce amma wa ma yulqaha illa alladhina sabaru. Babu wanda zai iya samun irin wannan tagomashi sai waɗanda suke da haƙuri. Allah ya sanya mu a cikin su. Domin yana da zafi a aibata ka, a ci maka mutunci ko a adawa da kai ba tare da ka zubar mu wani ba. Amma Allah ya ce babu mai iya wannan sai mai haƙuri, wanda ya kallafa ma kanshi haƙuri. Yayi haƙuri, haƙuri wanda yake mai kyau ko? Wa haƙuri yanda aka koya manzo Allah sallama haƙuri ko? Wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajaran jamila. Fasbir sabaran jamila. Kaga irin wannan haƙurin shine yake gadar da irin wancan sakamako din. Sai Allah ya ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha, babu wanda ake riskar da shi da irin wannan kyakkyawan wato sakamako illa dhu haddin azim, ko kyakkyawan ɗabi'a face wanda yake da babban rabo. Allah ya sa muna cikin su. Kaga babban rabo ke sa dan adam ya zanto yana haƙuri akan cin mutuncin da aka masa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kan gaba wurin aiki da wannan ayan tun daga farkon ayan da muka karanta, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan. Sai ya zanto yafi kowa iya kira zuwa ga Allah din, kuma yafi kowa kyawawan ɗabi'u da halaye sallallahu alaihi wasallam. Domin duk kundin tarihin duniya har yanzu an rasa gane waye za a haɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi wurin kyawun ɗabi'u. Babu. Babu wanda aka ga ya dace a danganta manzon sallallahu da kyawun, sai da a ce yayi kama, sai dai kama, amma wurin ɗabi'u babu wannan. Yace wa ma yulqaha illa alladhina sabaru. Kaga haƙurin ya kai manzon sallallahu alaihi wasallam, waye ce manzon rahama alaihi salatu wasallam shine fa ya je Da'ifa, aka aika yara suka mai atile da dutse, aka fasa mashi magibtan shi da goshin shi, ko jini na zuba, duwatsu suka magantu, ya ji suna cewa ka ba mu umarni mu haɗa su tsakanin manyan duwatsu da kewaye Ɗa'ifa, mu haɗa su kawai mu laƙume su. Sai ce a'a, a'a, kada a musu haka. Ko nabiyur rahama kenan. To waye za a mu wannan? Idfa billati hiya hasan. Ko waye ake zuba mashi shara na dattin bola na makwabcinsa ba Yahude, ran da ba a zuba ba ya ce mu je mu duba me ya faru yau ba a ba mu aikin da aka saba mu ba. Kai wa zai yi wannan? Yanzu ba a maka ba ma kana jira a maka. Ko ga imani ga Qur'ani, amma kana jira a maka dan kame da martani. To kaga yanzu in aka yi magana ka ce kai kuma Ahlus sunna ne ko? Allah ya shirar da mu. Wa ma yulqaha illa alladhina sabaru. Kaga sai kuma wanda suke da babban rabo. Babban rabo ke sa ka iya danna zuciyanka akan abubuwan da me ake maka na cin mutunci ko na kage ko kazafi, ba ma ka da lokacin bai da martani ko? Allah ya ce wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun. Wannan kuma yana daga cikin dalilin da yasa dan adam baya iya haƙuri akan cin mutunci, shine shaitan yana zuga dan adam. Kaman kai ba a san ka ba ne, ya zaka yadda? Kakka yadda. To sai aka ba kariya. Kana iya cewa to menene zai sa ka iya kasancewa kamar wannan ɗabi'a kyawawa da aka lissafa? Sai aka ce wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun, a duk yayin da wani fisga ko waswasi ko zigi ya ja ka daga shaiɗan, domin shine zai ziga ko kakka yadda. Fasta'iz billah, sai Allah ya ce ka nemi tsarin Allah. Duk da maganan farko fasta'iz billah khitab din lin nabi sallallahu alaihi wasallam ne, amma ana magana al'ummansa. Manzo sallam shaiɗan baya iya kawo masa hari, Kuma ba zai ma iya ba. Amma duk da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana neman tsarin wa? Yana neman tsarin Allah. Tsarin Allah da yake domin jaddada isma ta sane, isma da Allah ya bashi na tsaro na ba zai kuskure ko zunubi ba, to ta'awuzinsa jaddada wannan ismanci. Mu kuma ta'awuzin mu me neman tsari ne, Allah ya kare mu daga sharrin shaitan. Shi ko Allah ya riga ya kare shi. Nashi tajdidul isma, mu kuma neman me at-ta'awuz ne, neman tsari ne ko? Sai Allah ya ce fasta'iz, shi yasa ya ce innahu la yaghanu alayya. Manzala sai ya ce yana dan min wani, wato nakan ji wani nauyi a zuciya na. Bana iya jin sakayo sai na istighfari, sai in yawaita, sai in istighfari 100. Kaga manzala sai ya ce ina jin wani nauyi a zuciya na, ban jin na washe har sai na istighfari 100. Kaga idan manzo Allah sai yakan ji wani nauyi sai ya istighfari sau 100, to ni fa kaifa? Kaga shi mu sai mu dawwama cikin mai istighfari kenan gaba da. Innahu huwas samiul alim, domin shi Allah ta'ala mai ji ne kuma masani. Kaga waɗannan ayoyin kamar yadda suka fara, inda Allah ta'ala yake cewa man ahsana qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Kaga duk wannan abubuwa guda uku da suka zo a wannan ayin, kira zuwa ga Allah, tsayawa akan nagarta da imani, tutiya da addinin musulunci, wannan duka sharuɗa guda uku manzo sallallahu shine kan gaba wurin cika su ko. Na farko, kira zuwa ga Allah, a bauta masa shi kadai, a masa da'a, kada a saba mashi, a ambace shi kada a manta da shi, a gode mashi kada a kafirce mashi. Wannan shine kira na farko zuwa ga Allah. Domin mutane sukan so a taunatar da su game da Allah, aikinsa, tabbatar da ibada gare shi shi kadai, duk wanda abin da yake bance shi a siffan shi da sunayen shi da zatin shi nashi ne, ba mai tarayya da shi. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu shine a kira mutane zuwa ga bin Allah su bar sabo, sannan a tunatar da mutane game da Allah kar su mance shi, sannan a tunatar da mutane game da godiya ga Allah kada su butulci. Amalun salih kuma shine me? Abu na farko shine miƙa farilla, abin da Allah ya wajabta maka ka fara saukewa ko? Babu wani abin da Allah ta'ala ya faso irin wajibin da ya ɗora maka kai. Ka kwana qiyamul laili kuma ka rasa sallan asubahi ko kai azumin Litinin da Alhamis, amma kuma ka ƙi Ramadana ka ce kana da ulcer. Abinda Allah Ubangiji ya fi so shine wannan wajibin farkon ka fara saukewa da ya ce maka wajibi ne kai. To idan kai wannan, to wancan kuma zai zama mai sauƙi, za a dube shi. Amma ka ƙi sauke wajibi amma kuma kana mai mustahabbi ko? Ko kuma mutum ya zanto cewa baya ba da zakka amma akwai sadaka, an yi ba a yi ba kenan ko? Bai taɓa zuwa zakka a hajji ba amma yana zuwa umara. To duk wayannan abun mutane fa suna iya aikata shi. Da a ce mutum ma zai doge akan ainihin wato farillansa da kyau, to zai iya samun aljanna ko bai taɓa nafila ba ko? Tunda wani annabi sallallahu ya zo ya tambaye sallallahu game da wannan, me Allah ya wajabta min game da sallah? Yace sallah biyar. Yace bayan haka fa sai nafila? Yace ba nafila. Yace sai game da azumi fa, azumin Ramadan? Yace bayan haka sai nafila? Yace ba zan yi nafila ba. Har ya lissafo dukkan abin da ya wajaba yi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan wannan mutumin ya juya sai ya ce wanda yake so ya ga dan aljanna a duniya to kalli wannan mutum. Me abin da yake so? In dai abin da Allah ya dora maka ka fara saukewa da kyau, to wannan shine abin da ake so akan gaba. Ƙarin kuma faraltaka, wato tadawwi ko nafila, ƙarin kusanci zuwa ga Allah ko? Wala yazalu abi yataqarrabu ilayya bin nawafil ko hatta ahbabtuhu fa idza ahbabtuhu kuntu kaza kaza. To wayannan suna ƙara maka walittaka ga Allah ne, kusanci zuwa ga Allah. Kaga abu na farko kenan. Abu na uku shine alfahari da musulunci, wanda yana daga cikin abin da wasu aka jarabce su da shi, ba sa so a alamta masu su musulmai ne. Wani ma ka haɗe shi a matsayin shi na musulmi, ka gan shi a wani wuri sai ka mai sallama sai ya bone, wai saboda ba musulunci ya kawo shi na ka faɗa dai abin da ya kawo ka ko kuma baya so a tuna mashi wani abu da ke da alaka da musulunci, balle ya alfahari da shi. Duk inda kake kai alfahari da musulunci, ka bayyanar da musulunci, ka tallata musulunci, ka nuna musulunci, ka nuna kyawun musulunci. Kaga da Allah ta'ala ce wa man ahsana qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan, sai ce wa qala innani minal muslimin. Kaga innani minal muslimin ba ana magana da baki ba, aiki ma yana nuna ko. Amma zaka samu musulman yau ba sa wannan. Kaga wanda yafi kowa cika wannan sharuɗan na farko su ne manzannin Allah. Zaga duk manzannin Allah sun ce wa ana awwalul muslimin wa ana minal muslimin. Kaga wa'annan sun cika wannan, farkon su kuma shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na biyu sai wa wanda suka cika wannan sharuɗa?
Wanda suka bayan manzanni, kaga manzanni ai suna tare da wa? Sahabban su ko? Ko wani manzo yana tare da sahabban shi ko? To waɗanda suka biyo manzanni su ne wai malamai ko? Malamai su ne waɗanda suke kira zuwa ga Allah, suke kira zuwa ga abu Allah, kuma suke tabbatar, domin abin da ke tabbatar da su wato musulunci shine suna ma kira zuwa ga musulunci. To ai ba sai su ce ni musulmi, daman kira yake zuwa ga musulunci. Akwai tafakhur bil islam da ya wuce ka kira zuwa ga musulunci, kai aikin ka da'awa ne, ai babu abin da ya kai shi. Kai ana so kai tutiya da musulunci, kai kuma sanar da musuluncin ne aikinka. Wannan su ne aji na nawa? Na biyu. Aji na uku su ne mujahidun. Mujahidun su ne wanda suke amfani da ƙarfin jikinsu, da ƙarfin wato abin da ya shafi basiransu, da dukkan wani ƙarfi da suke tattare da shi na zahiri da batini don su ga addinin Allah ya mai ya ɗaga. To wannan su ne aji na uku wanda suka fi kowa dacewa da wannan aya, faɗin Allah ta'ala, wa man ahsana qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Su har sun ba da rayukansu don addinin Allah. An gane ko? Na hudunsu su ne malamai suka ce al-mu'adhdhinun, masu sanar da a zo a bauta ma Allah, masu kira zuwa ga bauta ma Allah ta hanyar sanar da mutane lokacin yayi. Daga ciki akwai ladane ko masu kiran sallah, daga nan akwai masu rufa musu baya, ko wanda suke taya su, ko masu ɗaukan nauyinsu, ko limamai, ko da suke da alaƙa da in an gansu alaman a zo a bauta ma Allah ko. Wa adhin fin nas bil Hajj ko ya tuka rijalan. To kaga wannan sanar da ibautan Allah to alama ne na tutiya da musulunci. Na farko ka yi kira zuwa ga Allah, ka kuma yi aikin mai kyau, sannan kuma kana tutiya da musulunci din. Na biyar su ne addu'atul hudat, su ne waɗanda suke kira zuwa ga shari'a, waɗanda ba su kai waɗancan malamai ba. Su malamai waɗancan ulama masu karantarwa, su kuma du'at su ne masu da'awa, manyansu da ƙananansu, masu masu a gidajensu, a ƙofar gidansu, a anguwanninsu, masu fita ƙauyuka, masu shiga wurare daban-daban, tabbatar da wato an ba Allah ɗin kenan. To wannan ajujuwa ana buƙatar musulmi da yake so ya zama daga cikin musulman ajin farko, to ya zanto ya samu kai cikin waɗannan mutanen. Ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. To wannan na nuna mana falalan da'awa zuwa ga Allah da falalan da ɗaukakan darajar waɗanda suke kira zuwa ga Allah kuma suke aiki da abin da suke kira zuwa gare shi. Shine domin kaga an ce wa amila salihan, ba wa kiran ka ne ba ko sun yi aikin kuma sun bi su ma abin da suke kira, ko sun koyi da manzanni wurin in sun kira su ma su ba abin da suke kira zuwa gare shi. Kuma wannan ayoyi suna nuna falalan i'tizaz bil islam wa tafakhur sadiq bihi, shine alfahari da musulunci. Kawai a ji a bakinka ne musulmi ne, wannan bai kamata in aikata ba, shikenan. Ba maganan boye-boye, ba maganan compromise, ba maganan kaza, a kawai ni musulmi ne ba na aikata wannan. Me yasa ba za ka yi ba? Sai da musulunci ya hana. An gane ko? Don baka da wani izza da ya wuce addininka. Abin da yasa kuma al'ummar nan ta dakushe ta lalace shine rashin izza da musulunci. Ko mun zama musulunci kawai sallah ita ce ta rage mana, amma sauran duk abin da yake itizaz bil islam babu shi. Har yanzu to zaka samu cewa in kaga ana bayyana da musulunci za a yi yaudara ne. Kashi mafi tsoka na masu bayyana da musulunci a yau da sunan musulunci ko su kirkiro wani abu da sunan musulunci, zaka samu in ka je ƙarƙashin abin zaka samu yaudara ne a ciki. Allah ya tsare mu. Na'am.
ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون.
ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير.
Wa min ayatihi al-lailu wan-nahar. Daga cikin alamomi da suke nuna samuwan Allah da kaɗaituwansa shine dare da yini. Canzawan dare da yini yana alamta kaɗaituwan Allah subhanahu wataala da bauta da kuma samuwansa. Domin yadda suke faruwa ka san cewa ba ka cibis ba ne. In ka cibis ne da wata ran an saba. Bayan da za yi tsawon shekarun da ka san duniya ta yi ko kake gani ka rayu a cikinta baka taɓa sani gani an samu ka cibis tsakanin dare da yini ba taɓa ba. To wannan ke alamta maka akwai mai yi. Waye ke yi? Allah kenan. Tunda ba wanda ya ta cewa yana yi. Ai idan wani abu na faruwa sabanin ka cibis ko sannan kuma ba wanda ya taɓa cewa shi yake yi. Ya alamta maka kai ba ma sai an faɗa maka ya kamata ka nemo wanda yake yi, sai kuma wanda yake ya ce shi yake yi, sai ka karaita. Babu, an huta da kai, an huta maka. Dama asali ya kamata ka nema mai yi. Sannan kuma shigan dare da yini shi ma da yanda yake shiga, yanzu ba gashi ba dare muke amma mun ga haske ya fara zuwa, kaga yini ya shigo haske ko? To shi ma yana alamta maka tsarin aikin nan da yake tsaruwa a haka. To babu ko shakka akwai mai yin shi kuma guda ɗaya ne. Dan da wata ran an saba, ya kamata wata ran kawai sai ga an wayi gari gashi daren har yanzu bata kare ba. Karfe 7, 8, 9, ƙarfe 1 har yanzu dare bai kare ba. Me ya faru ne yau? Domin kai ma ka san wata ran da kanka ma kakan saba ma kanka, ko ka saba tashi ƙarfe kaza sai ga wata ran baka tashi ƙarfe kazan ba. Wata ran sai ka ji an sallar masalla, wata ran sai ka tashi ga ah wai an yi sallah ne ƙarfe nawa yanzu. Dole wata ran ana sabawa ga abin da yake tsarin ka. To ga tsarin Allah baya sabawa domin shi shi kadai yake ba mai taya shi. Da su da wani ne da an samu mai saɓani. Wa shamsu wal qamar, har kuma alamtuwan samun rana da kuma wata duka yana nuna samuwan Allah da kadaituwansa ne gaba ɗaya. Shi wannan ranan yanda Allah ya yi bayanin sa da kuma yanda yake kasancewa da kuma yanda zai kasance a gaba, duk yana alamta maka samuwan Allah da kadaituwansa. Sai Allah ya ce la tasjudu lishamsi, kada ku yi sujada ga rana. Nan kada ku yi sujada da rana ana magana da waye? Da Qurayshawa, domin su Qur'ani ta sauka ce su Qurayshawa suna bautar rana ne. Kaga Alqur'ani ya ba mu labarin mutanen Saba ko mutanen Yaman, malikatu mai sunanta Bilqis, su ne wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi. Kaga suna ya ce alhuda wanda ya ba Annabi Suleiman labari na same suna bautan rana. Nan kuma an ce la tasjudu lishams. Suka ce ai a cikin in ka duba sunayen Larabawa zaka rinka jin suna wani Abdushams, Abdushams. Suka ce akwai wani gunki ne babba da suka yi ittifaki akan kowa na iya bauta masa, shine Shams din. To su ake nufi da la tasjudu lishamsi wala lilqamar. Suka ce amma karinan da ya kawo wala lilqamar ya nuna maka cewa a iya samun masu bautar ranar ne a gaba, kamar yadda a duniyar nan da muke har yanzu akwai masu bautar rana. Duba da Larabawa da ake magana da su suna da wani babban gunki da suka kira Ash-Shams, haske sanya musu kan wato ƴaƴansu suna da Abdushams. To yana nufin kada su bauta ma wancan ko kada su bauta ma wannan rana din. Wala lil qamar, kada ku bauta wa ainihin wata kenan. Duba da su ma wata akwai masu bauta mashi. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna, ku bauta wa Allah wanda shi din ya halicce su. In kuntum iyyahu ta'budun, in har kun kasance ku din shi din za ku bauta wa, to ku ƙyale dukkan wani rana ko wata ko abin da yake ba su ba, ku bauta wa Allah shi kadai. Sai Allah ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa in istakbaru, idan har suka yi girman kai, suka yi ko in kula game da abin da kake kiransu na tauhidi, fallazina inda rabbika yusabbihuna lahu, to waɗanda suke tare da Ubangijinka suna tasbihi da tsarkakewa ga Allah. Su ne wa? Mala'iku ko? Yusabbihuna lahu bil-laili wan-nahar, suna tasbihi ga Allah dare da yini, wa hum la yas'amun, kuma ba sa ainihin me, ba sa gajiyawa. Kaga nan can da ya ce in kuntum iyyahu ta'budun, wani wuri ne na sujjada tsakanin a'immatul fuqaha cewa a ina ya kamata a yi, Nan da Allah ya ce la tasjudu lishamsi wala lilqamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Kaga umarni ne. To a nan za mu fara yin sujada kaman yayi fi kusa da ai sujada a wurin, kaman yafi dacewa a sujada a wurin, ka duba karinan ayan, tunda umarni ne na sujada ya zo wurin. An gane ko? Ko mu bari sai mun zo fa in istakbaru fallazina inda rabbika ko yusabbihuna lahu bil-laili wan-nahari wa hum la yas'amun, wanda nan ne a Qur'ani ya zo da alaman sujada. An gane ko? To amma kuma wannan zaɓin Imam Malik shi yana gani a yi sujada a wancan wurin. Na farko. Shi ya ce tunda ya ce la tasjudu lishamsi wala lilqamar wasjudu, ya ce umarni ne na farko, wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun, kawai sai ka faɗi ka sujada. Amma sauran a'imma kamar Imam Shafi'i da Imam Abu Hanifa da ire-iren su kuma sun tafi akan cewa a nan ne za a yi sujada, hum la yasamun. Sai ga rinjayen Qur'ani, tunda rubutun Qur'ani galibi waɗanda suka yi shi 'yan Shafi'iyya ne da kuma 'yan Hanafiya, shi yasa za ba ma ganin alaman sujada a wurin zaɓin Imam Malik. An gane ko? Sai ga galibi mun fi gani a nan wuri din. Amma in ka yi a nan ɗin bai raba kayi a can ba, duk dai ɗaya ne ko? Wa min ayati annaka taral arda khashi'a, daga cikin alamomi da suke nuna samuwan Allah da kadaituwansa, annaka taral arda khashi'a, shine kana iya ganin ƙasa a bushe, jamida la nabata fiha ko, daskararriya, babu wani tsiro ko ɗaya, babu alamar rai zai fito. Fa idza anzalna alaiha alma, Allah ya ce idan muka saukar mata da ruwa, ruwa ya sauka, ihtazzat, sai ta motsa, warabar, sai ta kumbure ta fashe, sai ta ɗau ciki da ruwan sama, sai ta fashe, sai ga ta tsage, wani abu ya bunkuro ya fito, shine mai wato itaciya ko ganye ko wani abu makamancin haka, ko tsiro da aka shuka ko wanda ma ba a shuka ba, ciyayi duk sai su fito. Ce Allah ta ga cikin alamominsa. Alamomi na farko samuwan Allah, domin ya ce shi yake, ba wanda ya ce maka shi yake. Har yanzu ba a taɓa samun wani kimiyya ko ƙira ko ƙirƙira da ta nuna cewa fitowan ƙasa wani yake ba Allah ba, kuma Allah ya ce shi yake. Kaga samuwansa kenan. Na biyu kuma fa, alamta abin da ya faɗa na gaibu shine yiwuwan tashin alkiyama. Duk shekara kana da sa rai cewa in ruwa ya sauka tsiro zai fita, baka kokonto. To me yasa kake kokonto game da tashin alkiyama? Har manomi yana jin daɗi, ruwa ya sauka ko zai je ya noma, sai da yana da yaƙinin in ya shuka tsiro zai fita. To me yasa ɗan adam bai da yaƙinin in ya mutu za a tashe shi a mai hisabi? Kai kuma kana da yaƙinin in kai shuka za ta fito har ta girma, ta fitar da ƙwaya, ka girbe, ka kai kasuwa, ka yi bayan haka ka je ka siya kaza da kake so ko duk wannan ka yi imani abin da bai faru ba. To amma Allah ya ce kuma kai ma ɗin in ka mutu kuma za a tashe ka, kuma bayan an tashe ka za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, kana shakka ko ka karyata da harshe ko ka karyata da aiki ko wanda ɗan adam bai fita daga wannan, sai dai tuba da istighfari ta dawo da ɗan adam. Amma kowa sai dan gafala, sai ya aikata wani abu tsammanin shi ai Allah ghafurur rahim ne. Sai Allah ta'ala ce to wannan abin da ke faruwa duk shekara yana alamta maka za a yi alkiyama. Shine duk shekara ruwa ya sauka, ƙasa ta buɗe, tsirrai su fita. Sai Allah ya ce to wannan abin da kake, innal ladhi ahyaha, lalle wanda ke rayar da ƙasan bayan ta bushe, baka tsammanin wani tsiro zai fita, la muhyil mauta, to shine kuma zai sa tayar da matattu bayan sun mutu. Kaga shikenan jayayya ta ƙare, tunda wancan kullun yana faruwa duk shekara baka ja, to kuma shi zai rayar da matattu bayan sun mutu. Shi yasa irin salon da ruwa ya sauka, ƙasa ta bunkuro, tsirrai su fita, to haka kuma ranar alkiyama za a yi ko? Domin da an yi wannan busan Allah zai aiko da wata ruwa, wannan ruwan ita za ta je ƙasa, kuma haka za ga mana tsirowa a cikin ƙasa kamar yadda tsirrai suke fita. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, ya ce innal ladhi ahyaha la muhyil mauta innahu ala kulli shay'in qadir. Lalle shi akan wato mai iko ne akan komai. Kaga wannan ka tabbatar da kana zuwa da kanka kana birnin mutane, ka yi rakiya a janaza, a mutuwa, ka je ka binne, ka mutuwa. To daidai yake da wannan abubuwan da kake zuwa kake shuka duk shekara, sannan kuma ya fito ka girbe. Bai da bambanci da wancan wanda za yi. Shi ma wancan ka je ka birne mutum, aka ce wata ran zai bunkuro, kamar yadda ƙwayan da kake zuwa ka birne aka ce wata ran zai bunkuro. Babu bambanci tsakanin su ko? Kana da yaƙinin wancan zai faru, to ya kamata ka yaƙinin ma wannan shi ma me zai faru ko?
Sai Allah ta'ala ce innahu ala kulli shay'in qadir, lalle shi mai iko ne akan komai. To kaga wannan dalili ne na kadaituwan Allah game da abin da ya shafi Allah shi kadai, shine samuwansa da kadaituwansa wurin ayyukansa da abin da ya shafi cancanta abota masa shi kadai, da dukkan abin da yake banci Allah to nashi ne ba da wani shi. To kuma wannan da aka ce la tasjudu lishamsi wala lilqamar, duba da babu wani halitta mafi girma da dan adam ya fi tsinkaya ko da yaushe kamar rana da wata, sai aka ce kada ka bauta musu. Kaga min babu aula sauran duk abin da ba su ba kada ka bauta mu. An gane ko? Domin babu wani halitta mafi girma a wurin dan adam bayan sama da ƙasa kamar rana da wata. To kuma wanda aka ce kada ka bauta musu, wannan yana nuna cewa babu wani abin da ko yake da cancantan abota mishi, tunda waɗannan ma Allah ya ce la tasjudu. Kaga ce kada ku yi sujada, kada ku bauta. Aka ce sujada kada ku yi, ana nufin kada ku bauta musu. To duba da cewa kaga babu wani a duniyar nan wanda ya cancanta a mai sujada kenan ko? Tunda aka ce rana da wata kada a masu sujada, duk da ana nufin bauta musu, to babu wani mahaluki da za a girmama shi da sujada ta kowane fuska, wai dan girman shi dan matsayin shi. Allah ya tsare mu. Na'am.
إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا. أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة؟ اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير. إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
Na'am, har yanzu ayoyin suna ci gaba da kira zuwa Qurayshawa wanda suke inkarin manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da haƙurtar da shi sallallahu alaihi wasallam da lallashi da Allah ta'ala yake masa wurin juriya wurin isar da saƙon. Allah ya ce innal ladina yulhiduna fi ayatina, lalle waɗanda suke karkacewa game da abin da ya shafi ayoyinmu, karkacewa ta ɓangaren musu ko jayayya ko karkata wurin ƙin yin imani da ayoyin Allah ɗin, ko kuma yi mata fassarar da ba shi Allah ta'ala yake nufi ba, don ɓata saƙon gaba ɗaya. Duk shine ilhadi. Ilhadi game da ayoyin Allah yana komawa zuwa ga musu ko ƙaryatawa ko karkace mata wurin ƙin bi, ko kuma abin da ya shafi fassara daban wanda yake ba Allah yake nufi ba. La yakhfauna alaina, Allah ta'ala ya ce ba sa ɓoyuwa a gare mu, shine abu a fili suke ayyukansu. Babu wani abin da za ka yi ka ce Allah ta'ala bai gane ba ko bai sani ba ko ka layance masa, shine la yakhfauna alaina. Afaman yulqa fin nari khairun, shin wanda ake jefa shi a cikin wuta shine yafi alkhairi amman ya'ti aminan yawmal qiyama, ko wanda zai zo ranar alkiyama a matsayin amintacce kubatacce daga azaban Allah? Kaga wanda zai zo ranar lahira kubatacce amintacce shi yafi alkhairi. Ana nufin ka zaɓi wanda kake gani yafi, domin waɗannan guda biyun su za su tabbata, immal janna wa imman nar, ko fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Ranar lahira rabuwa biyu ne, gida biyu ne, ko dai gidan aljanna ko gidan wuta. To kaga Allah ta'ala ya ce i'malu ma shi'tum, ku yi abin da kuka so. Ɗayan gidan guda biyu ne za ku zaɓa sai ku kai. Kaga ana nufin ba ana halatta ma ɗan adam ya abin da yake so. Ka ko a duniya mutum da yayi ba daidai sai ce ka je kai abin da kake so, ana nufin an yarda ka da kai kai. A ga an ce ka je ka yi abin da ka zaɓa ka yi, wannan ke alamta adalci ta Ubangiji. Ya nuna maka dai afa man yulqa fin nar khairun amman ya'ti amina yawmal qiyamah, sai i'malu ma shi'tum, ku je ku yi abin da kuke so. Wato ku yi abin da kuke so na wancan ko wannan. An gane ko? Shi yasa game da bin Allah, Allah ta'ala bai matsa maka ba, bai tilasta maka ba, sai ya baka me? Sai ya baka zaɓi. Amma kuma wannan zaɓin Ubangiji ta'ala ya baka daman ka zaɓa wanda kake so, kuma ya sauwaƙe maka wanda zaka iya yi. Wanda ka zaɓa shi za a baka daman yin shi. Innahu bima ta'maluna basir, lalle Allah ta'ala game da abin da kuke aikatawa din Shi mai gani ne kuma zai muku sakamako akan shi. Kaga shi yasa to dan adam a kullum ana so ya faɗaɗa girjin shi wurin zaɓen abin da Allah ta'ala yake so kuma yarda shi, ya kuntata zuciyar shi wurin kin abin da Allah ta'ala baya so kuma bai yarda da shi ba. To idan kuma dan adam ya zama haka, sai Allah ya sauwaƙe mashi bin Allah, sai ya zama da sauƙi. Yanzu kaga abin da ya shafi biyayya ga Allah, wani yana mai sauƙi, wani yana mai kunci. Me yasa? Saboda zaɓin ka ne. Yanzu zaman da zaka yi, wani bai kiyaye awa 1, awa 2 a haka ba, wani ko minti 5 zai ci an takura mashi. Sai da zaɓin ka ne ka ji zaka iya, to sai Allah ya sauwaƙe maka ga iya din ko. I'malu fa kullum muyassarun lima khuliqa lahu. Ku yi aiki, kowa za a sauwaƙe mashi abin da aka halice shi dan shi ko. To ga a tsarin halittar Allah subhanahu ta'ala yana maimaituwa kuma a tsarin abubuwan da muke kirkira, muke kirkirowa. Galiba abin da muke amfana da shi na ababen hawa, wayoyi, kayayyaki, abin amfanuwa, zaka samu duka yana alamta mana wannan mashi'a din ta Allah ce. Misali, ka ɗauki waya ta hannu. Kaga waya ta hannu ana iya alkhairi da shi, ana iya mai sharri, amma wanda ya kirkira ya zaba maka, sai bar maka zaɓin. Idan ka je ka so sabon waya, sai ka je ka install irin application da kai kaga ya zaba. Kaga bai san ma me kai ba, amma shi ya san zaka iya sa irin wannan application, zaka iya sa wannan, zaka iya sa wannan. To wannan shine tsarin halittar Allah da yake tuna mana kullum, shine wa yakhluqu ma la ta'lamun din ko wa yakhluqu ma la ta'lamun. Kaga a kullun halittu da kirkira da muke yi, ai yana kowa zuwa ga halittan Allah ne. Inda wayoyi da motoci, duk wani technology da ake ji shi a duniya halittan Allah ce. Domin ka koma mafarin abin da aka yi amfani da shi, wa ya halicci abin? Allah ne. Kaga duk wata abu da muke kai na kira irin halittan Allah ne, kuma tana alamta mana Allah ne ita ma a karan kanta. An gane ko? To yanzu ba za ka je ka sai waya ka installing abubuwa marasa kyau, sannan hukuma ta kama ka, sai ka ce to ai ba laifinka ba ne, ai baturan da ya wayan ne, me yasa yayi wayan da zai baka dama ka yi abu, ka installing abubuwa mara kyau da hukuma zai za ta kama ka? Sai ka ce to a daga ma kafa, ai ba kai kai wayan ba, za a daga ma kafa. To haka yake ba a lahira, haka yake a lahira. To ai kai baka san za a iya yin haka da waya ba, da haka a daga ma kafa ba za ka ƙara ba, ai ba zai hana amma hukunci ba, zai hana ba. To wannan ke alamta cewa dukkan abin da ɗan adam ya kamata ya sani gaba da Allah, wallahi ya san shi kafin mutuwa ta zo mishi. Ya san shi kawai, baka da wani hanzari. Irin yanda abu rayuwar mu ta duniya kullum tana nuna mana me Allah ne, kuma tana nuna mana abin da zai faru a lahira. Irin hukunce-hukunce da ke faruwa a duniya da abin da yake gani shine da yake alamta mana lalle mu shiga taitayen mu game da lahira. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Innal ladina kafaru bizikri lamma ja'ahum, lalle waɗanda suke kafirce ma ambatan Allah, shine suke kafirce ma alqur'ani, domin shine mafi farkon ambato ko. Lamma ja'ahum, yayin da wannan abin ya zo musu suke kafirce mishi. Alhali shi qur'anin wa innahu lakitabun aziz, lalle littafi ne wanda yake al-aziz, buwayi, wato ya gagara. Qur'ani gagarar littafi, ka duba duk kimiyya da fasahan duniya, amma qur'ani ya fi ƙarfin su. Har yanzu aka ce ka kawo qur'anin da aka taba ƙara kalma ɗaya, baka san shi ba. Kai dai kana jin labari a ce maka ku yi takatsantsan, an buga wasu qur'ani miliyoyin copies, kar ku bari su zo hannunku. Kai kana jira ya zo hannunka gani, har yanzu baka taɓa gani ba. To ya aka wannan littafin da ke gaban kowa, kowa ke iya samu, ga larabawan ga mustashriqun din, amma sun kasa canza wata aya a Qur'ani har yau. Amma kullun duk shekara canza littafin Bible da ire-iren suke yi. Kaga ba sai an gaya maka Allah shi kaɗai ne ba shi da abokin ta, kuma ya nuna maka littafin Qur'ani shine littafin gagara. Wato ya garga shine wa innahu lakitabun aziz, buwayayyen littafi ne da ya riga ya gagara. Ya kamata kullum ya zanto cewa Qur'ani ya fi komai alamta mana Allah. Ka duba duk kullum Alƙur'ani kana karanta shi, amma yanzu ka haddace Alƙur'ani, ka saurare shi, ka karanta shi, ka ji daga manyan manyan malamai shekara 30, 40, amma kullum aka karanta maka aya sai ka kamar sabuwa, kamar baka taɓa ji ba. To kuma ba kai kaɗai ba, ta sahabbai, ku duba sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shekara 23 ana wahayi a gaban su, da ɗanyen Qur'anin da ɗumi-ɗumin shi a gaban su ake manzo Allah wahayi, gashi yana makarkata ana mai wahayi, za a gama ya ba su labari. Amma wata an karanta musu aya suna ta kuka gaba ɗaya kan ba su taɓa jin shi ba. Ko wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Lokacin da Manzo sallam yayi wafati suka rikice, sai da Abubakar ya zo karanta wani suka ce kaman ba mu taɓa jin ta ba.
To kaga Alkur'ani kenan. To akwai wanda kuma shi yasa ke samu, idan har Allah ta'ala ya azurta ka da jin daɗin sauraron Alkur'ani da fahimtar sa, to gode ma Allah, kana ajin farko na masoya Allah kenan. Allah ya sa muna ciki. Shine Allah ya ce wa innahu lakitabun aziz, lalle littafi ne buwayi. Kaga ya buwaya tunda har yanzu an kasa canza shi, an kasa goge abin da ke ciki. Har yanzu makiya musulunci sun kasa ɗauke Alkur'ani daga cikin ko buga kuma Qur'ani ake. Ba littafin da ake karantawa duk duniya da ya kusa da Alkur'ani, kuma babu littafin da ake mai samun shi cikin sauƙi kamar Alkur'ani. To kuma duk da sauƙin littafin kuma har yanzu an kasa canza aya ɗaya a cikin Alkur'ani. To kuma baka ga wasu mala'iku da Allah ya sauko suka riƙe Qur'ani ko mun taɓa gane su ga mala'iku suna riƙe kabin mulki. Gashi dai ɗauka in ka iya, ka ɗauka ka je ka canza in zaka iya. Wa innahu lakitabun aziz kenan. La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi, barna bai zuwa ta gaban Alkur'ani, wato ana nufin baya iya ƙara wani abu. Wala min khalfihi, Qur'ani ba wani abu na barna da ke zuwa ta bayan shi, ana nufin ba iya ragewa, ba ragewa ba ƙarawa. Tanzilun min hakimin hamid, wato saukakken littafi ne daga alhakim, daga Hakim mai hikima, hamid wanda kowa dole ya gode mashi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kaga wannan ke nuna maka Qur'ani baka da wani abin da zaka riƙe shi a matsayinka na musulmi da ya wuce Alqur'ani mai girma. Allah ya mana albarka da Alqur'ani. Wannan ayoyi suna ƙara nuna mana haramcin ilhad, wuce gona da iri, ko bauɗewa game da ayoyin Allah, da karkata game da abin da saƙon ke isarwa, ko kuma fita zuwa ga saɓon Allah da barin umarnin Allah subhanahu wataala. Dai yana cikin ilhadi. Ilhadi game da ayoyin Allah shine abin da Allah ta'ala ya saukar mana don ya nuna kaɗaituwan shi da samuwan shi da abin shi kaɗai, kada a saba mashi, sai mutum ya bauɗe ya kawo wani abu daban. Yana ga cin ilhadi kuma ka kauda mutane ga barin me? Barin Allah. Ka kauda mutane ga barin biyayya ga Allah subhanahu wataala. To kuma wannan ke nuna cewa lallai akwai alkawarin azaba da kyacewa ga wanda suke ƙoƙarin canza ayoyin Allah ta fuskan canzawa na rubutun ko canzawa na ma'ana ko fassara. An gane ku, akwai yanda kaga yanzu tunda su kafirai sun tabbatar da cewa ba za su iya canza Alkur'ani ba, yanzu me za su iya canzawa? Za su iya canza fassara. Za su iya canza fassara ko? Shi za ka samu miliyoyin mustashriqun za su je manya-manyan ƙasashen musulunci, su tafi Masar, su tafi Syria, su tafi Yemen, su je manya-manyan ƙasashen musulunci su yi karatu, su shekara 20, 40 suna karatu, amma su ba musulmai ba ne. Wai sun tafi su iya Alkur'ani ne don su samu su zama malamai, su rinka yin fassara na karkatar da tunani. Daga musulmi aka samu duk waɗannan miyagun aƙidun. Farko aka samu Abdullahi bin Saba, shine ba Yahude na farko da ya mustashrik da ya shigo cikin musulunci, ya ilimin musulunci mai yawa, sai fara karkatar da fassarar Alkur'ani. Shi ya kawo aƙidan ɗaukaka Aliyu fiye da kowa a cikin sahabbai, wanda sahabbai ba san wannan ba, amma shi ya fara ba su wannan misalan. Sai aka samu burbushin mai rawafid kafin su rikice su koma Shi'a. Haka haka abin ya zo ya fara, ya fara, haka kuma zai ci gaba. Za a samu, tunda fassarar Qur'ani kowa zai fassara yadda ya ga dama. An gane ko? To shi yasa kuma babu abin da zai fassara maka Alkur'ani da ya wuce mai sunna. Yasa ake samu mafi yawancin mustashriqun zaka samu sun fi faɗa da sunna, don babu abin da ke tsara Alkur'ani irin sunna. To mustashriqun zaka samu sun fi yawa a cikin su, an fi samun Qur'ani, ‘yan ƙaryata hadisi suna yawa a cikin mustashriqun, zaka suna fassara Qur'ani da Qur'ani, sai ce ai Qur'ani bai buƙatan wani abu ya fassara shi. Alhali shi kuma babu abin da zai tsare maka Qur'ani da ya wuce sunna. Me yasa? Saboda manzon Allah shine sunna. Su ai ba su an ce sunna, ana in ka ji an ce sunna ana nufin manzon Allah. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine sunna. To babu abin da zai tsara Qur'ani da ya wuce sunna, an nufin babu abin da ya tsara Qur'ani da ya wuce maganganun manzon Allah da ayyukansa da ayyukan fassarar da aka yi yayi a lokacin zamanin sa ko halayensa, ɗabi'unsa da ayyukansa da nashi da na sahabbai su suke fassara Alqur'ani. Kuma yana komawa zuwa ga maganar Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda ko. An zo an tambaye ta ya an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, ya ɗabi'unsa, ya halayensa.
Ana so ki ba da bayani a taƙaice wane ne manzon Allah kuma ya yake sallallahu alaihi wasallama. Sai ta ce me? Kana khulquhul Qur'an. Yanzu me yake nuna maka? Ta ce in dai manzon Allah ya kalla Qur'ani shi ne manzon Allah. Ana nufin idan kana so ka gane Qur'ani ka koma sunna, ka koma menene ɗabi'u da halaye da ayyuka ɓangaren rayuwa da mu'amala da zamantakewa da aƙida da ibada, me ya manzo Allah sallam yake yi. To wannan shine kuma fassaran Alƙur'ani. To babu abin da ke tsara Alƙur'ani da ya wuce me? Sunna. Shi yasa idan kana so ka san Alƙur'ani ka koma masu fassara shi da me? Bil ma'thur, ko wanda suke fassara Alƙur'ani da ma'sur, shine qala rasul. Yanzu ba yanda za a sunna ma fassara ce maka da ya zo ya ji aya sai ce manzon Allah ya ce, manzon Allah ya ce, Abdullahi bin Abbas ya ce, ko ba ga muka ce ba, Mujahid ya ce, ɗalibin wa? Kaga mun ce manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, mun ce Abdullahi dan Abbas ɗalibin shi ya ce, mun ce Mujahid ɗalibin Abdullahi dan Abbas ya ce, can ɗin haka yake tafiya. To duk wani fassarar da za a mana Alƙur'ani in baka jin wannan, in dai kana jin ai an cewa a wani gari labari kaɗai zalla da molanka. Shi yasa babu wani burgewa ka zo ka sa littafi ka ce wai zaka fassara Qur'ani da ka baka kawo asari na magabata me suka ce. Ai kowa ma zai iya fassara Qur'ani inda haka ne. In dai ka iya harshe, ka iya fassaran harshe, zaka iya. Amma me yasa Larabawa suke fassara, ake fassara musu Qur'ani? Ko baka taɓa zuwa Saudiya kaga ana tafsiri ba? Ai ka gani. Kawo kuma su ma sahabbai suna zama ana fassara musu Alƙur'ani, ba Larabawa ba ne? Ashe Qur'ani ba harshe ba ne da kawai zaka fassara ka wuce, sai ka ɗauko daga inda ya kamata a fassara. To kaga kenan abin da zai tsara yake tsara Alƙur'ani shine sunna. Shi yasa ka samu masu faɗa da musulunci suna faɗa da sunna. Dole kaga ke faɗa da hadisi ingantacce, to zaka samu daman manufan shi shine rusa musulunci. Don babu abin da ya tsara musulunci da ya wuce sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana fahimtar sunna. To kuma wannan ke nuna cewa, wato wannan ke nuna Qur'ani yana da mana'a, Qur'ani yana da wani irin tsaro wanda baka iya ganin shi, amma Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da Qur'anin kuma mu za mu tsara kayan mu. Kaga Allah ya daura gaban tsara kayan shi. To babu wani ragi da zai shiga Alqur'ani, babu wani ƙari zai shiga. Sannan ko da ɓangaren fassara, tunda aka ce shi fassara ai ba tsare shi ba, ko tunda bakin miyagu ne za su iya fassara shi ta yanda ba haka Allah yake nufi ba. To su ma in suka yi, Allah zai tada wani ko sai ya karaita. Yanzu duk fassarar da aka yi mara kyau, kuma wani za a samu wani ya zo ya fassara mai kyau, sai ce wancan fassara da kake kai ba haka yake ba. Yanzu idan aka bar kowa ya fassara Qur'ani da sarran shi, ba za a bari majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fassara Alqur'ani ba, ai kowa zai fassara abin da ya ga dama. Amma babban abin da zai tabbatar da haɗin kai wurin fassara shine a ɗauko fassarar daga farfajiyar annabta. Kaga wannan kuma fassarar ita ce wanda annabi yayi, sahabbai suka koya suka ji, su ma suka koya ma ɗaliban su, ma ɗaliban suka koyar har zuwa ƙarshe. Kuma an riga an fassara Alƙur'ani gaba ɗaya. Babu wani kalma ɗaya da zaka faɗi game da Alƙur'ani wanda ba a riga an taɓa faɗa shi ba. Kawai abin da ya rage naka me bi, an gane ko? Kuma abin da zai baka mamaki, duk duniyar ilimi ta tabbatar da duk ilimin da zaka faɗi in dai baka ɗauko ba, ba ɗaukowa kai ba, ba ilimi ba ne. Ka ɗauki project da ake a makarantu, ka taɓa yin project ba references? Sai ka faɗa za a jefa ma kayanka, ai baka yi ba. To me yasa shi littafin Allah ba reference? A ina ka ɗauko? Sai molanka? Ka duba a Ramadana irin tafassara da ake, sai ka sha mamaki. Duk duniyar ilimi an yadda in za ka yi project sai ka kawo reference, ka ɗauko a littafi kaza, ka ɗauko a kaza, ka ɗauka da number littafin da pages da komai. Amma shi Qur'ani za ka iya fassara shi ba tare da ka ce inda ka gani ba. Ko kuma sai kuma wawaye suke ɗauka, wanda ya zo ya yi da molan kayi tashi wai shine mai ilimi, wanda kuma ya kawo ga abin da sahabbai suka ce, ga wanda suka ce, ga wanda, ko kuma shine gobe. Amma a duniya mun yarda cewa duk wani ilimi sai ka faɗa inda ka ɗauko, a za a yarda da ilimi ne. Amma kuma Qur'ani wai ba a yarda wai za ka faɗa inda ka ɗauko fassaran ba. Wani lalacewa na wani littafin Allah shi ba za ka faɗa daga inda wanda aka ma wahayin ga yanda ya fassara ba, amma abin da ya shafi ilimomi na rayuwa shi kuma za ka faɗa inda ka ɗauko sai a yadda. Allah ya shirar da mu. Sai mu tsaya na abin da da Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure ko tuban harshe Allah ya gafarta mana.
Kowa da bukatunsa na alkhairi Allah ya biya masa. Wanda ke cikin wani kunci ko damuwa Allah ya yaye masa. Wanda ba su lafiya gida da asibiti Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da alamunta Allah ya kare mu da ita, ya amfana da mu da ita. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Muna tawassuli da wannan majalisi mai albarka, Allah ya ƙara ma rayuwar mu albarka. Allah ya ƙara ma zuriyar mu albarka. Allah ya ƙara ma neman mu albarka. Ƙasar mu Allah ya ƙara mata albarka. Tsanani da ke addaba mu a wannan ƙasa ta ko'ina Allah ka mana sauƙi da gare ka. Wanda suke shirya mana ta'addanci da zalunci Allah ka fi mu sanin su, Allah kai mana maganin su. Wanda suke hannun miyagu an yi garkuwa da su da zalunci, duk inda suke Allah kuɓutar da su, ka amintar da su. Mu kuma Allah ya ƙara mana tsaro da kariya daga gare shi. اللهم لا تدع لنا ذنبا في مقامنا هذا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حائج من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم حبب إلينا الإيمان، زينه في قلوبنا، كره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، اجعلنا من الراشدين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. اللهم وفق أئمتنا ولاة أمورنا إلى ما تحب وترضى. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين في كل مكان. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام من سيئ الأسقام. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم. آمين.